In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara. Bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa. Adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara maka lafiya takawa, barka da hutawa. Na ɗauka ma bacci kake yi.
Tangaranta, kin tashi kenan.
Ai ni baccin kasa yi ne.
Kin gannan ne ma ina nan na ta tunaninki. Baccin ya iya zo min niwa.
Ni na ɗauka ma wallahi ka yi baccin ne. Ashe kana nan kana ta danne dannen waya.
Ina nan danna wayar da nake kawai dai ina dannawa ne, amma tunanin da hankalin suna tattare da ke tangaran.
Allah sarki takawa, kullum ina jin daɗin yadda kake nuna min matsayina da yadda kake nuna kulawa da so da ƙaunar da kake nuna mani. Wani lokacin kawai sai in ji na fashe da kuka idan na tuno takawa.
Haba tangaran, me yasa haka? Me ya janyo kin ko da yake kin sa an ce shaƙuwa tana iya sawa ya hawaye. To nan na ga shaƙuwar mu ce ta ƙauna, amma ba kukan damuwa ba.
Wallahi takawa ina gode wa Allah duk da na rasa iyaye, amma ka zame mun tamkar uwa da uba. Kana jibantar lamarina. Duk wani abu da zai sa ni damuwa ba ka san shi, sai sa ni ma kullum nake ƙara son ka takawa.
Allah sarki tangaranta, ni ma shi yasa kullum nake ƙara jin ƙaunarki. Allah dai ya bar mu tare tangaran.
Amin takawa. Dama dai yau ɗin ma dai na zo da wata alfarma. Ban sani ba ko Allah zai sa a karɓi abin da na zo da shi.
Tangaran, a wannan lokacin duk alfarmar da kika zo da ita ki ƙaddara an yi an gama kawai. Ki tafi kanki tsaye.
Na gode abin ƙaunata. Dama maganar wannan malamin ne na hayi, baban Hajiya Bilki matar Dufiti. To shine sai na ce takawa, tun da dama shi wancan wanda aka ce za a naɗa sarkin malamai na hayi, an tantance shi, an ce bai hau matakan da ya kamata a yi naɗa shi ba. Shi ne ce takawa, why not maɗauki shi baban Hajiya Bilkin, tunda shi ma babban malami ne a yi, shi ne yake limantar masallaci, babban masallaci na hayi. Na ce me yasa ba za a mai sarkin malaman ba, ya kake gani takawa? Dama wata shawara ce na zo maka da ita kuma.
To tangaran, yanzu daga mijin Hajiya Bilki deputy gwamna, yanzu an ajiye an tsallaka an gangaro an kan mahaifinta. Tangaran, ni na ɗan jin nauyi, amma ba na so in ga kina sa kanki a cikin rigingimu na harkan masarautar nan. Haba tangaran, haba tangaran.
Haba takawa don Allah. Yanzu wancan ba a yi ba, wannan ma ka ce ba, kai fa ya kamata a ce kai magana takawa.
In yi magana in ce me? Haba tangaran, tangaran haba. To ni yanzu wa zan min ce me zan ce a kai? Kin taɓa gani na ce a naɗa wani? Ai majalisa ita za ta tantance wannan. In kaina kika ce in ba su kyauta zan ɗauka in ba su, amma wannan abu ne da ya shafi hurumi da tsari na masarauta. Sai abin da suka ce.
Taka, ina son kai mun alfarma ɗaya.
Ina jinki, Tangaran.
Ka kawo sunan shi ka ce a yi mashi mana.
Kin ga Tangaran, ba na so wani abu ma da zai ɗan ratso yanzu ya zo ya sa miki damuwa yadda kike cike fal da wannan farin cikin naki. Saboda haka abin da za a yi, ki samu Galadima. Kina ji?
Ina ji, Taka.
Ki samu Galadima. Ki gaya masa a shigar da sunansa a ciki. Amma idan an tashi shi ma a haɗa da shi a tantance. Idan Allah ya ba shi nasara, ya yi sa'a ya ci. Wallahi alhamdu, ni ma haka nake so, abin da kike so nake so.
To shi kenan, Takawa, tunda dai ka riga ka ce a saka sunan nashi, ai ni dama so nake in ji abin da zaka ce tunda ka ce.
A saka, a saka.
To na gode. Ina son ka.
Me na godiya, Tangaran?
Na gode, Takawa. Za ka je ka kwanta ɗin?
Ai kuwa.
To mu je.
To mu tafi.
Ni ma nake in yi bacci da wuri, Takawa.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adon su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dankara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato abaya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abutex ku leƙa.
Ku siya.
Yo, to ni Marafa.
Ɗan Makwayo.
Na ji ka ce kana nema na. Mantawa ne ai, ana zaman fada ka ce kana nema na. Na sha'afa.
To.
Sai da na ga miss call ɗinka na tuno na ce ashe Marafa fa ya ce za mu yi magana.
A lalle Ɗan Makwayo, a iya cewar baka san me nake tafa da shi ba, shi yasa ka manta.
A Marafa, ka san abubuwan da yawa, ni ɗin ne ka san wani lokacin. Ga lissafin kuɗi, ga na yara, ga na wace tsiya ce, ka san abubuwan da yawa.
Idan ka ce ga lissafin kuɗi, ga lissafin yara, ka manta cewa na fi ka tarin 'ya'ya ne?
Eh, haka ne Marafa, amma kuma ka san dukiya kukan bari dai inda yi shiru dai, kakka ce na cika gaya ma magana, Marafa.
To yanzu dai ba wannan ba. Ka san fa muna tare da kwamishinan kasuwanci na jihar Dala.
Eh, wannan haka yake.
To Ina ganin abin da za a yi, ya kamata mu ziyarce shi.
To Marafa, mu ziyarce sa?
Ƙwarai da gaske.
To za a tattauna kenan. To kai Marafa, ita wannan ziyara ta kankin kanmu ce ko kwa ta hakimai ce?
Ka ji fa Ɗan Makwayo. Kai, ana maganar ɗan kasuwa, kwamishina fa ake magana fa na kasuwanci. Wani irin hakimai kuma?
Oh, to yanzu na ji. Eh.
Ai yanzu abin da za a yi kawai mu yi maza maza mu tashi mu baƙunci kwamishinan kasuwanci.
To Marafa, ban gane mu tashi mu tafi, wani abin ne ya taso ne za mu je mu baƙunci shi mai girma kwamishina, wani abin ne?
Gaskiya ne Ɗan Makwayo. To ina ga dai yanzu abin da za a yi, barin buɗe maka aiki. Faɗa maka duk abin da yake faruwa.
Ko da na ji.
To wai yanzu Ɗan Makwayo, kai yanzu ba maganar kasuwanci ka gama min ba?
Eh, haka ne Marafa, haka ne.
To kaga kuwa yanzu ai ya kamata a ce ka ma san me ake nufi.
Eh, zai kuma yi mana amfani kuma ko?
To ai yanzu abin da nake so da kai Ɗan Makwayo, mu ma wani layi ne nake son mu gara mana, musamman tsakanin ni da kai da Talba.
To Marafa, za dai a samu kuɗi ko?
A idan ana maganar kwamishinan kasuwanci ka yi batun za a samu kuɗi.
San kwamishinonin nan wasu fa akwai riƙe hannu.
Kuɗi fa aka yi maka magana.
Ni ka san fa in dai da.
Zo mu ƙarasa, ka ga sun ɗan Makwayo da wannan suna gaisawa.
To ai ka ga mai girma Wambai ma.
A'a.
Mai girma Wambai, barka da zuwa.
Ya Marafa.
Barka da wannan lokaci.
Eh.
Me kuke cewa?
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Kun zo kun haɗa rawanin naka guri ɗaya kuna ta maganganu. Kai dan makoyo haka muka daga Maraba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ina da kisa kai.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya huci zuciyarka.
Ku dinga haɗa kai kuna maganganu, kuna magana fada, ku yi magana na sa koriya alkibba gobe na maimaita jibiya kuke haka ne.
Allah ya taimake Wai walima yake so zai haɗa ma, Allah ya taimake ka.
Magana ta kuke diya ci aka. Walima me kuma? Wa za a haɗa?
Na taya ka murna saboda ka san a baya baya an ce akwai wani, amma dai shikenan za dai mu yi magana.
Kai Marafa baka da gaskiya. Wace walima ni me aka yi? Ba wani abu da aka yi.
Yanzu ma magana walima
Mukami ne aka ce aka yi mun na award kwanaki kuma an yi an wuce gunto, menene kuma?
Magana ma kasuwar da za a dan samu wai raguna masu sauƙi ike mun.
Kai dai ba za ku canza ba, kai zo ka gaida iyayenka.
Allah ya taimake ka.
Barka da yamma.
Ah, Balarabe.
Balarabe, Kaga sai girma fa ake.
Gida.
Wallahi ya girma.
Kai Balarabe, Masha Allah.
Sannu kaji.
Ya
Ya kusa kammala digirin shi ma.
Ah, Allah ya sa ma albarka.
Allah ya albarka Balarabe.
Amin, amin, amin.
Je ka jira ni a mota ga nan kasuwa.
Baba. To baba, to baba.
Billahi wal azim, da dakata kai.
To Allah ƙara lafiya.
Billahi azimu in na ji munafunci na ake ko kuma wata harkar ce ta samuwa dan mu kai da Maraba, kai da ina da kes da kai wallahi
tallahi. Muna magana.
Magana inda za a je a samu rago mai sauƙi ake, ko ba haka ba ne Maraba?
Shine
Maganar walima wai ka san.
Ka san wannan awardin din ce da girmamawa da aka baiwa mai girma shine muke son ganin cewar an tallafa domin a haɗa masa shagali.
In dai a kaina ne za ku yi abin nan. To Maraba, in dai wannan abin ne ina goyon bayan ku kuma Allah ya muku albarka. Kuma in Allah ya da gaban sarki zan dinga yaban ku kuma. Kun san duk abin da nace a fadar sarki ita ce ta zauna.
Wannan haka yake.
Masha
To Allah ya taimaka dan Allah.
Ma sai na dan ji wani dindirs.
A an ji wani
Girma a ce mun keɓe muna magana ka.
A ce mai girma wan bai
Wallahi tallahi tsoron ku nake. Kun san 'yan Ni na wuce, sai mun
Ko wani ne muka ji zai yi girma, ai sai mun je mun dakatar. To Allah ya taimake ka. To Sauka lafiya.
Sauka lafiya.
Yawwa, madalla.
Yawo.
Ka ji faɗan makwayo.
Wallahi Maraba.
Ka ji mai girma wan bai daga ganin mu muna maganganu shi kenan wai da shi.
Ai dole Dole i tunanin maganarsa ake yi. Ka san in dai za a keɓe mutum biyu to dole ko kai kaga an keɓe ka tsargu.
To gara da Allah ya sa ban faɗa masa shirin mu ba.
Muka yi baki ɗaya ba, eh mana.
Muka yi baki ɗaya.
Eh, aka yi maganar ragon walima ba.
To yanzu Ah, ba dan makwayo.
Kai ba ashe ba daga nan ba. Marafa na ba. To ka san yanzu me ya kamata mu yi?
To sai ka faɗa.
Mu rufe maganar nan daga nan. A'a.
Oh, ka ga jarma.
To
Allah ya
Ka ga jarma.
Jarma.
Jarma kai ne.
Girma dan
Jarma, kai ne a tafi?
Kai ne tafe?
To,
Barkan mu da
To, barka da
muna lafiya.
Alhamdulillah.
muna lafiya.
Ta magana a zaman fada duk ba wanda
Muna nan muna dan tattaunawa ne akan wata walima da muke so a haɗa.
Kuma ka san yayi baya.
To dama kana ji na?
Na'am. Ina jin ka mai girma dan Makwayo.
Jarma. Matso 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 ka san.
Ina jin ka.
Matso.
San lamari na fada ba a san daga murya.
Gaskiya ne.
Kan wani ilaɓe iji.
Tunda dai an fito daga fada ba.
Ni shaida ne.
To yanzu nan mai girma Wambai ya zo ya ga mu biyu mun haɗa rawani muna tattaunawa.
Eh.
Kan za mu je mu samu kwamishinan kasuwa.
Kasuwanci.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
To yana zuwa Allah ya taimake mu kai baki ɗaya.
Eh.
Kana ji?
Sosai ma kuwa.
To muka ce masa walima dama ake so za a shirya za a siyo rago. Ana neman kasuwa mai ɗan sauƙi da za a je a samu ragon da za a zo a yanka a wannan walima.
Eh.
Muka dai bubbinne shi itafi.
Na.
Bai san me muke kulla ba.
Ice ko kana ji.
Ina jin ka. Ni da ka haɗa min rigima Marafa. Ka haɗa min rigima da Wambai ya zo yana maganar kuɗi.
Jarma kenan. Haba jarma, ana maganar walima kai kana magana wani kuɗi, wannan aji nake an riga an gama wannan maganar.
Ina fa aka gama ta?
Wannan dai mu ajiye ta a gefe.
Tunda ba wannan ta haɗa mu ba, gaskiya.
Tunda ba wannan ta haɗa mu ba yanzu a nan maganar walima ta mai girma Wambai ake yanzu.
To shi za a haɗa wa walimar ko kuma
Binne shi muka yi a haka yanzu maganar da muke ta za mu je mu samu mai girma kwamishina.
Eh. Kwamishinan kasuwanci.
Kasuwanci kana ji?
Eh.
To shine gwanda da Allah ya kawo ka yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma kaga kai kaga kwamishinan kasuwanci kaga zai dan taimaka ma ta wani ɓangaren.
Eh.
Kaga kai ma dan kasuwa ne.
Kwarai Kwarai da gaske.
Ko ba haka bane jarma?
Ka ku ai zai taimaka ma kai ma abu.
A sosai ma kuwa.
To shi Mu je mu same shi.
Ai mu je mu same shi. Duk yanda za a yi kawai a yi.
To shikenan yanzu jarma za ka ɗan ba mu guri kasancewar akwai wata magana da muke yi da ɗan makwayo.
To kuma sai na ba da guri za a yi ta?
A'a ba wannan ba kai ba mun kai ba mun riga mun gama magana ba jarma, kuma ka san me yake faruwa.
Abun nan duk ba ɗaya bane ne ɗan makwayo.
Kaga tunda muka buɗe ka muka gaya ma inda za a je kaga shi Wambai da ya zo. Kaga ai ba mu gaya masa ba rago muka ce. Kai kuma da sai mu ce ma saniya ma za mu siyo.
To kaga kuma har muka bayyana maka abin da yake
Saniya ce ai sai in kawo ta. Bari in je gurin mai girma Wambai.
Ka je daga wajen.
To shikenan.
Ka gane in muka haɗe kai wani sai i ƙara zuwa kuma.
Yawwa.
Ka gane yawwa mai gida yawwa
To ba komai. Bari in samu Wambai.
To.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Ba na iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Haba, duk zai zo ya dame mu da surutu, amma ɗan makwayo ya za ka buɗe wa Jarma aiki?
A Marafa, kai baka san me yasa na mai haka ba.
Ban gane ba.
Jarma iya tare da Wambai, shi ma dole sai mun ɗan gaya masa, mun ɗan gara masa, saboda shi ma mu tatse sa, akwai amfaninsa shi ma.
Amma ba ka ganin Jarma zai iya ba mu matsala akan wannan
A inda zai ba mu ban faɗa masa ba.
Kwamishina fa kai masa magana fa.
Shi ma za mu tatse sa, akwai zan fitar da kai, kai ma zan gaya ma abu dalilin da ya sa na faɗa wa Jarma.
To shi kenan, ba ma dai wannan ba, yanzu me ya kamata mu yi kenan?
To kana ji na, Marafa?
Ina jin ka.
Maganan nan ba karewa za ta yi ba.
Haka.
Wanda mu kare ta yanzu kawai, ka san me? To mu haɗu kawai a gidan Talba.
Shi kenan, tunda dai ka ga dama Talba yana cikin wannan al'amarin dumu-dumu.
To abin da ya kamata a yi kenan kawai, Marafa, wannan mu tafi can.
Sarkin Dala sannan mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wanne makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar?
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu. Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Mu gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake wamban Dala. Mu gaida dai Ciroman Dala, sannan mu gaida ɗan majan Dala. Gaisuwa ga Sardaunan Dala, na gaida kai Matawallen Dala. Ɗan more kai ma gaida ka, maji daɗi kai ma gaida ka. Na miƙo gaisuwa ajiyan Dala. Sha.
Maki kai ma gaira ka.